Wani ya ce, malamai, hukuncin fitowa a Kirista a wasan kwaikwayo ko mutum ya yi ridda a fim? Wannan ai yana da hatsari, saboda akwai abubuwan da ba a wasa da su. Lokacin da aka kawo fim shekara ta 2000, aka kira malamai su fatawa akan fim. Da muka duba fatoyin malaman duniya, sai muka fitar da abubuwa guda takwas, ba na mantawa a lokaci. Abu na farko, ba a wasa da Allah kwata-kwata. Ka a sawo a ce wani haske ko wata murya ko inuwa ko wani abu a ce Allah ne. A Kiristoci akwai fina-finan da suke yin haka, har da murya ma. To mu ba mu yadda da wasa da Allah ba. Ba a sa Allah a fim. Wani ba zai fito ya ce shine Allah ba, ko a nuna wani haske a ce hasken Allah ne. Kamar su wajen a Ɗuru Sina inda aka wa Annabi Musa wahayi, sun nuna murya kuma sun nuna wani haske yana sakowa daga sama. To ba mu yadda da wannan ba kwata-kwata, Musulunci ba zai yadda da wannan. Sannan na biyu, ba za a nuna wani a ce mala'ika ba ne. Baya da za a nuna wani a ce ga mala'ika, ko a nuna shi da siffa mai kyau ko mummuna, ko a yi mafuka-fukai, kamar yadda da muke siyan fasta a ce wannan mala'ika Jibrilu ne ya kawo Annabi Ibrahim rago. To ba a nuna wanda siffa a ce wannan shine mala'ika. Mala'ika ba abun wasa ne a fim ba. Na uku, annabawa, tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba za a nuna wani mutum a ce wannan annabi ba ne. Shi yasa Iran da suka yi fim suka sa masa Yusuf, sun nuna wani saurayi dan fim wai shine Annabi Yusuf na wasa. Annabi Yusuf na wasa. Aka kuma nemo wani matashi, shi ma aka sa shi Annabi Yusuf kuma matashi. To mu bamu yadda da wannan ba. Bamu yadda a suranta wani sura ko hoto ko kuma a sa wani mutum a ce wannan mutumin annabi ba ne. Na? Ba a yadda da wannan ba. Nawa kenan? Uku. Na huɗu, ba a yadda ainihin wato a wani ya fito a kafiri yana zagin Allah ko yana zagin annabi ba. Kamar a ce mutum ya fito a Fir'auna yana faɗa irin maganganun Fir'auna, ko ya fito a Hamana, ko ya fito a Abu Lahabi yana faɗa kalmomi na zagin annabawa a matsayin wasa ba. Ba a yadda da wannan ba. Na biyar, duk abin shari'a, ba a yadda a yi sallah ta wasa ba, ko a yi azumi da wasa, ko a yi aure na wasa, ko a yi me rantsuwa ta wasa, ko saki, a ƙara saki in ba ɗaura auren ba. Amma a ɗaura aure, a biya sadaki, a komai, a ce wasa ake. Ai aure ba abun wasa ba ne. Mithaqan ghaliza Allah ya kira shi Alƙur'ani. Ba abun wasa ba ne ai aure. Sannan ba a yadda, abu na shida, sahabbai shine aka yi saɓani. Malaman Masar sun yadda a fito da sahabbai, amma malaman Saudiya ba su yadda a fito da sahabbai. Da lokacin da aka yi Risala aka fito da wani Anthony Quinn a matsayin Sayyidina Hamza, duniya a lokacin ta ɗau zafi. Wasu sun yadda, sun yi fatawa a yi, wasu malaman, wasu sun ce san musu yadda wani ya fito a shi. Da aka fim ɗin Umar da sauran fim ɗin da aka fito da sahabbai, shi ma an fito da wani ɗan Siriya a matsayin Sayyidina Umar na wasa, to shi ma suka ce gaskiya ba su yadda ba. To nan ne aka samu saɓani. Wasu malaman su ce ba laifi, tunda shi sahabi ba a aiko shi ba, ko shi ba a aiko shi ba, in dai ba ƙarya aka yi masa ba, iya maganganunsa aka ɗauko aka ɗora akan harshen wannan yake faɗa. Wasu sun ce yayi, wasu sun ce bai yi ba. Za ka saɓanin ne yasa kuka ga wasu suna yi, wasu ba sa yi. To abin an samu saɓani akwai sauƙi dai da abin da aka yi ittifaqi a kansa. Sannan ba a yadda ba, abu na bakwai, ba a yadda a yi abin da zai nuna tashin hankali ba, kamar a yi fim ana faɗa da Hausawa da Fulani, ko a yi fim ana faɗa da Yarabawa da Hausawa, ko a yi fim ana faɗa tsakanin Kiristoci da Musulmi ba, ko a yi fim ana faɗa tsakanin 'yan siyasa da wata jam'iyya da wata jam'iyya ba, kuma a nuna an zubar da jini kamar irin fina-finan daban nan da aka ta yi. Kun sai yana cin abin da ya ƙara bunƙasa daba, fito da fina-finai da siffar 'yan daba da wasa da wuƙa da shan wiwi na wasa. To wannan sai ya ƙara burin ƙasa ma aikin daban.